Alhamdulillah, yau za mu tashi aya ta 23 cikin suratul Baqara. Mai ja mana karatu shine Arama Malam Abdullahi Yakubu, mai mana tafsirin Alqur'ani shine Sayyidi Ali Yaqub. Akan makallah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ngode Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana irin halin da wato waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba suke ciki. Yake gaya mana cewa fa in lam taf'alu, lalle idan ba ku aikata ba, walan taf'alu, to ba za ku iya aikatawa ba. Fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wanda abun turawarta ko kirarenta annasu wal hijara, mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirin, wanda an tanadar da ita makafirai. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana dama cewa idan kuna shakka, kuna kokonto, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi, ku kawo sura kwatankwacin wannan sura ta Alqur'ani mai girma, sannan ku kira wasu shaidunku kuma bayan Allah idan kuna da gaskiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka ba, idan ba ku yi haka din ba, wato a cikin abin da ya wuce ba ku yi haka ba, ba ku iya kawowa ba, to walan taf'alu, ba za ku iya kawowa ba a cikin abin da ya saura, abin da yake gaba kenan. Wato idan fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka kun kawo sura irin kwatankwacin Alkur'ani mai girma ba a cikin lokacin da ya wuce ba ku aikata haka ba, to walan taf'alu, ba za ku iya aikata haka ba a lokacin da zai zo na gaba ba, ba za ku yi ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, in dai ba ku yi haka din ba, to ba za ku iya yin haka din ba, ba za ku iya yi ba kwata. To wannan kalma ta Cewa idan ba ku aikata ba, ba za ku iya aikatawa ba. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tahaddi cewar tunda dai yanzu ma ba ku iya kawo irin Alkur'ani mai girma ba, an ce ku kawo ko aya ne, ku kawo ko karamar sura ne, ku kawo wani abu kwatankwacin sa, ba ku iya kawowa ba a yanzu ma, to a gaba ma ba za ku iya kawowa ba. A gaba ma in an nemi ku kawo, ba za ku iya kawowa ba. To nan aikatawa, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi amfani da wannan kalma ta cewa ta aikatawa. To a yawanci idan ka duba a Alƙur'ani, za ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan zai kawo aikin da ake zargin mutum akan ya aikata ko kar ya aikata, yana kawo shi da wannan kalma ne ta aikatawa, ta fi'il, ba ta amal ba. Daga Annabi Musa alaihi salam da ya zo wajen Fir'auna, sai ya ce masa mi? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Wato ka aikata abin da ka aikata, kana cikin waɗanda suka ƙi su mini biyayya. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata abin da ka aikata. Annabi Musa alaihi salam ya ce fa'altu idan wa ana min ad-dallin. Eh, na aikata, amma a lokacin tunda aikin na zargi ne, sai aka ce, sai ya ce fa'altu idan, na aikata, amma a wannan lokacin ina cikin mai mantuwa. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma da mutanensa yayi abin da yayi musu, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Waye ne ya aikata wannan abu da allolinmu? Waye ya musu wannan aikin? Ashe aikin da mai muni ne sai a kira shi da fa'alta. Yace suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye ya wannan aikin da allolinmu? Waye ya haka da su? Da ya zo amsa musu, zai ce musu bal fa'alahu kabiruhum hadha, babban su shi yayi, ku tambaye shi, fasaluhum in kanu yantiquna, ku tambaye shi in suna magana. Kaga a nan ma sai aka kawo wannan kalma ta aikatawa. Annabi Yusuf alaihi salam, bayan wasu sun gama makircin da suka yi, abu ya zo ya bayyana daga ƙarshe, sai ya ce musu mi? Da ya zo ya mayar musu magana, da suka zo suka ce a ranka ne da yanzu kamfan mun gaji ma da kawo maka abu ka canja ɗin nan, yanzu ka ba mu sadaka ma. Sai ya ce musu ma fa'altum bi Yusufa wa akihi, shin kun manta abin da kuka yi wa Yusufu da ɗan uwansa? To irin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake kawowa, ya ce mana ya'lamuna ma taf'aluna, Allah ya san abin da kuke aikatawa, mai kyau ne ko mai muni ne, duk ya sani. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka din ba, ba ku iya kawo Alqur'ani ba, walan taf'alu, to har abada, wannan lan din ta korewa ne, har abada ba za ku iya kawo lokacin Alqur'ani mai girma ba, har abada ba za ku iya ba, tunda a dama ba ku iya kawowa ba da jin larabcinku da zalaƙanku da waye, to walan taf'alu, ba za ku iya ba, har abada ba za ku iya kawowa ba, ba za ku iya kawowa ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Tunda haka ne kuma, to fattaqun nar, ku ji tsoron wuta, wutar da ta kasance waquduha an-nas wal hijara, abin da ake hura wutar da shi, kiraren wannan wutan, annasu wal hijara, mutane ne da duwatsu. Malamai suka ce fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, da aka ce ku ji tsoron wuta wanda abun furawanta, kirarenta su ne mutane da duwatsu.
Wannan kalma ta waqud an samo ta ne daga fa'ul, wato ma'ana abin da ake hura wuta da shi, kiraren da ake hura wuta da su, kiraren da ake hura wuta da su. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran wannan kirare din abun hura wuta da ke ce masa waqud, waqud, kamar yadda ya ce an waqudu hannasu, abun da kiraren da ake hurawa da shi. Kaga in aka ce wuqud kuma, wuqud kuma ya zama wutar kanta. In an ce waqud kuma ya zama abin da ake hura wutan da shi. Kamar a ce wudu ne da wudu. Kaga wudu abin da ake alola da shi. In ka ce wudu, alolan kanta. Saboda haka an ce waqud, abin da ake hura wuta da shi, kiraren da ake hura wutar da su. In an ce wuqud kuma, wutar kanta kenan da aka hura ta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa yake faɗa mana cewa annari zatil waqud, annari zatil waqud, wato wuta wadda ta kasance ma'abociyar furawa da ake fura ta da kirare ɗin nan, annari zatil waqud. Ka gani ana fura wannan wutar da kiraren da ake furawa da ita. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron wutan nan da waquduha, abin da ake fura wutan da ita, ake fura wutan da shi shine annasu, mutane. Mutane ne ake hura wutan da su. Shi yasa wani mutum yake cewa wa amal qasituna fakanu li jahannama hataban, wa amal qasituna fakanu li jahannama hataba. Wato waɗanda suka kasance marasa adalci a rayuwar duniyar nan za su kasance abin makamashi ne na wutar jahannama. Wa amal qasituna fakanu li jahannama hataban. Kaga su ma sun zama wa kuɗin kenan. To saboda haka ashe har da mutane ake fura wutar, wa qudu hannasu, ya ce wal hijara, da kuma me, da duwatsu. Malamai suka ce ba iya duwatsu ba ne ake hura wuta da shi. Alhijara ɗin nan ma yana ɗaukan gumaka. Gumakan da kuka ta bauta musu a cikin duniyar nan, su ma sun zama iraren da za a fura wuta da su gaba ɗaya, gumakan da kuka bauta musu. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama antum laha waridun. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama. Ku da abin da kuke bauta musu wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ku da abin da kuke bautan nan gaba ɗayan ku, hasbu jahannama antum laha waridun. Gaba ɗayan ku za ku zama kirare ne na wutar jahannama. Duk za a jefa ku a ciki. Da ku da abin da kuke bauta musu, duk za a jefa ku a wuta. To da wannan ayar ta sauka sai suka ce a to ai kenan, tunda haka ne ashe Uzairu ma zai je wuta kenan tunda an bauta masa, Annabi Isa ma zai je wuta kenan tunda shi ma an bauta masa, duk wanda aka bauta masa ma zai je wuta, to ashe annabawan kuma wasu za su je wuta kenan in dai haka ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illal ladzina sabaqat lahum minnal husna, sai dai wanda kalmar mu ta al-husna din ta tabbata akan su, ta gabata akan su, su kan banda su, ko da an bauta musu a duniya su ba su je wuta ba, dan ba su suka ce a bauta musu ba, ba su yi umarni a bauta musu ba. Saboda haka duk wani yanzu wanda yake bautan wani Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abun da zai shafi wannan bawan Allah da yake bauta masa, in dai ba shi ya ba shi umarnin ba. Annabi Isa alaihi salam ai bai ce a bauta masa ba. A anta qulta lin nasi takiruni ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqulu ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub.
Allah tabaraka ta'ala yake ce masa, kai kace a bauta maka kai da mahaifiyarka ko bayan Allah? Kaga anan ya ba da bayanin cewa lalle shi bai ce a yi bautarsa ba. Saboda haka da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa quduha an-nas wal hijara, abun fura wannan wuta mutane ne da duwatsu, abun da za a fura wannan wuta da ita, to mutanen nan shine waɗanda ba su bi Allah tabaraka wa ta'ala ba. Duwatsun nan kuma malamai suka ce ana nufin wato gumakan da kuka bauta musu, amma banda mutanen da kuka bauta musu wanda ba su suka ce ku bauta musu ba. Saboda haka duk wani bawan Allah ko waliyin Allah ko annabin Allah ko wani salihin bawan Allah da wani ya kama shi a matsayin Allah yana bauta masa, ba shi ya ce a bauta masa ba, to shi an je ranar lahira shi ba ruwansa ciki. Kai da kaje kai bautansa da bai ce a bauta masa ba, kai za a kona, kai za a sa a cikin wuta. Wa qulu an nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an tanadi wannan wuta, an tanade ta ga kafirai. Ita wuta an tanade ta ne dan kafirai. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron wutar da aka tanadar da ita makafirai ba ku ba. A ita aka tanadar, a su aka tanadar wa wuta ba ku ba ne. Kaga abin da ba a tanadar muku ba sai ku ji tsoronsa, ku aikata aikin da ba zai sa ku shiga cikinsa ba, dan ba ku aka tanadar ba. Wuta wa kafirai aka tanadar wa. Shine hadisin da Imam Bukhari ya kawo shi, wanda sai na Abu Hurairah ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ihtajjatul jannatu wan nar, lalle wuta da aljanna dukansu sun yi magana. Fa qalat hadhihi, sai wannan ɗaya daga cikin su, wuta kenan, tace yudkhilunil jabbaruna wal mutakabbirun, masu girman kai da jiji da kai su za su shiga cikina. Fa qalat hadhihi, sai ɗayar tace, aljanna kenan, tace yudkhiluni du'afa wal masakin, ni kuma masu rauni da miskinai su za su shiga cikina. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce hadhihi azabi uzibu biha man asha, wannan ita ce azabata, yake ga ma wuta kenan, zan azabtar da ita wadda na ga dama. Wa hadhihi rahmati arhamu biha man asha, wannan kuma ita ce rahamata, zan ji kan wanda na ga dama da ita. Fa li kulli wahidatin min kuma malu'uha, kowanne a cikinku akwai abin da zan cika ta da shi. Aljanna ko wuta kenan, kowanne akwai abin da za a cika ta da shi. Kaga aljanna dai za a cika ta da bayan Allah na gari ne a cikinta. Ita kuma wuta za a zuba mata mutane, a zuba mata duwatsu, a zuba mata, amma saboda ita dama sai ta ji tahariyan Allah Tabaraka wa ta'ala kafin ta risina, sai a ce mata yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Ranar da za a ce a wuta kin cika ne, ta ce akwai ƙari ne, in akwai a kawo, in akwai ƙari a kawo. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki kadaminsa ya ɗora a kanta tukunna, sai ta ce ta cika. A nan ne tukunna za ta yi ta cika. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutan nan da aka hura ta da mutane da duwatsu, ko da mutane da gumaka, uiddat lil kafirina, wanda aka tanadar wa kafirai. Wannan shi yake nuna cewa saɓanin abun da mu'tazila suke kai, cewar babu wuta, ba yi wuta ba, wai a gaba ne za a yi wutar, ba kirkire ta ba. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya riga ya tanadar da ita wa kafirai, ai akwai ta kenan. Da babu ita ba za a ce an tanadar da ita ba. Saboda haka ahli sunna suka tafi akan cewa wuta ba akwai ta, tana nan. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam da je Isra'i da Mi'raji ya ga wutar, har ya shiga cikin ta, har ya faɗi ƴan wutan, ya faɗi irin halin da suke ciki, ya ga irin yanayin da suke ciki, ya ga mutane kala-kala a cikin wutan, kuma ya dawo ya ba da labari.
Kuma ya shiga aljanna, ya ga yan aljanna, ya ga halin da suke ciki, ya faɗi me suke yi, har ya zo ya ba da labari a kai. Kuma ga su a duniya, ga su a aljanna, ga su a wuta. Duk Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abun yadda yake. To kaga wannan yana tabbatar da cewa akwai wuta da aljanna, an riga an yi su kenan, ba wai za a yi su ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, lalle idan ba ku iya kawo alqur'ani nan ba, to ba za ku iya kawowa ba. Yadda ba ku kawo a baya ba, to yanzu a gaba ba za ku iya kawo ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi hadha alqur'ani la yatuna mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Ba da mutane da aljanu za su haɗu su kawo irin alqur'ani, ba za su iya ba. Saboda haka idan bai yarda da musulunci gaskiya ba ne ma, alqur'ani ya ishe ka. Yanzu wani saboda jin larabci ko saboda fasaha ya tashi mana shi ma ya kirkiri wani abu ya zama kamar alqur'ani in ya isa. Ga qur'ani gashi nan, to in ka isa yi kamar sa gashi. Mu'jizar Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tunda a baya ma ba ku iya kawowa ba, to a gaba ma ba za ku iya kawowa ba. Ku ji tsoron wuta wanda a cikinta akwai abun hura wanda mutane da gumaka, wanda aka tanadar da ita wa kafirai.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati, kai albishir a waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa a gare su akwai aljannatai wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannatai. Kullama ruzuqu minha min samaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su daga cikin ƴaƴan itace na aljanna, kullama ruzuqu, duk lokacin da aka azurta su, minha a cikin ta, min samaratin, daga ƴaƴan itatuwan cikin ta, rizqan aka azurta su da shi, qalu hadha allazi ruzuqna min qabl, sai su ce wannan irin wanda aka azurta mu da shi ne a baya, irin wanda aka ba mu ne a baya. Wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi yana kamanceceniya da junansa. Walahum fiya azwajun mutahhara, a gare su a ciki akwai mata wanda aka tsarkakar da su, wa hum fiha khalidun, kuma su a cikin aljanna ɗin nan za su dawwama. To wannan aya Allah tabaraka ta'ala daman ɗabi'a na alqur'ani yadda yake, idan aka faɗi abubuwan da aka tanadar wa kafirai, aka faɗi abin da za a musu na azaba da abin da aka tanadar na azaba, sabani sallallahu alaihi wasallam sai duk cikin su ya sanyi. To ɗabi'a alqur'ani idan ya faɗi abin da yake magana akan tarhib, akan tsoratarwa, to kuma zai kawo abin da yake magana akan targhib, abin da yake kwaɗaitarwa. Saboda haka in an yi magana an tsorita kowa ya shiga hayyacinsa, to sai a dawo kuma a yi magana wanda za ta nuna cewar fa akwai farahamar Allah Tabaraka wa ta'ala tana nan. Saboda shi dan adam a rayuwarsa so ake yi ya tsaya bainal khawfu war raja, yana tsakanin tsoro sannan kuma da kwaɗayin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kawai ya zauna a cikin tsoron kawai ya zauna a nan ba, ko kuma ya zauna a cikin kwaɗayin rahamar ya zauna a wajen ba. A so ake yi ya raba biyu. Shi yasa ayoyin ma idan aka kawo waɗanda suka yi magana akan azaba, Akan tsoratarwa, sai a kawo kuma waɗanda suke magana akan kwaɗaitarwa da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai albishir a waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari a musu albishir. Shi albishir shine idan abun farin ciki ko abun murna ya samu mutum ake cewa a masa albishir. Duk da Alƙur'ani ya kawo wannan albishir ɗin a wurare da yawa, wanda ya faɗe shi wa mutanen kirki a musu albishir, sannan ya faɗe shi a mutanen banzan ma, kafiran da munafukan su ma a musu albishir. Yace bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kaga wannan albishir ne ba abun da ake so ba ne. A musu albishir akwai azaba mai radadi. Kaga ai wannan irin wannan albishir din ba irin za ake so ba, ba irin wannan albishir din ake so a musu ba. Amma ya fi zuwa da a wani ne ya ce bashiru bi azabi lalim, ka musu albishir da azaba mai radadi. To amma ya fi zuwa da idan ka ji an ce ai albishir, to abu ne da mutum yake so, abun da mutum yake kwaɗayi yake burinsa, shi aka fi ce masa ana yin albishir wa mutum da shi. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam da yayi baki suka ce masa muna maka albishir, wa basharu bi gulamin halim, ko wa basharu bi gulamin alim, suna masa albishir da yaro zai samu yaro. Sai ya ce abashirtumuni ala an massani al-kibaru fa bima tubashirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin. Sai ya ce kuna bani albishir bayan na riga na tsufa na girma, da me za ku mai albishir? Ina zan samu aihuwa ni kuma yanzu a yanda nake nan, me zan samu yanzu nan? Suka ce basharnaka bil haqqi, muna maka albishir da gaskiya ne, kar ka kasance daga cikin masu ɗaya da tsammani daga rahamar Allah. Za ka samu, Allah zai baka. Shi yasa a wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa basharna bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Aka masa albishir da za a samu Annabi Ishaq, ba Annabi Ishaq ma aka ce za a samu Annabi Yaqub. Ashe albishir, ana yin albishir. Allah yana faɗin cewa in an maka albishir abin da kake so ka samu shine ake cewa an yi albishir wa mutum. Wato ana a masa albishir da cewar gashi abin da zai same shi mai kyau, an fi kawo wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Kai albishir waɗanda suka yi imani cewa akwai sakamako mai girma, akwai abun gabatarwa na gaskiya da zai same su a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai abun gabatarwa na gaskiya da zai same su daga Allah. To kaga albishir ne nan ma aka faɗa, wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. To nan sai aka ce mana ayi albishir a waɗanda suka yi imani, wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ayi albishir a waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari a musu albishir. To daman wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari su ne ake cewa za su samu aljanna. Kamar yadda aka faɗa nan, wa bashir lazina amanu bis salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lalle waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari za su samu aljanna. Anna lahum jannatin, a gare su za su samu aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama suna gudana a tsakanin wannan aljannatai din, a tsakanin wannan aljanna da za su samu. Ashe allazina amanu wa amilus salihati ne masu samun aljanna. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kaga ashe innal ladzina amanu wa amilus salihati ne kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe sun za su samu aljanna.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Nan ma innal ladzina amanu wa amilus salihati ne aka ce yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu, innal ladzina amanu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Kaga za su samu jannatin na'im. A wani waje ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im kan fiha wa Allah haqqa, cikin Luqman. Waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na gari suna cikin aljanna, za su samu aljanna ta ni'ima, a su za a bawa. To saboda haka ashe a can kuma ƙarshe yake cewa a bayan ya ce ya faɗi ‘yan wuta da halin da suke ciki, sai ya faɗi ‘yan aljanna, ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a jazaohum inda rabbihim jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga nan ma dai waɗannan wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari su ne masu samun aljanna. To jannat da aka faɗa, wa Bashir lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin, a gare su akwai aljannatai. To aljannatai ɗin nan malamai suka ce aka ce jannat ko jannatin ana nufin wato lambuna ne, gadina ne da aka tsara shi, komai akwai a cikinsa na kayan marmari da tsirrai a ciki, sannan kuma da abin sha'awa a cikinsa, shine ake ce masa aljanna, wanda an zuba abubuwa da suka yi kwarra a ciki na ganyayyaki da abubuwa na jin daɗi da ni'ima. To wannan aljanna ayi albishir a waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na gari cewa za su samu wannan aljanna, jannati tajri min tahtiha al-anhar, wanda a cikin wannan aljanna kuma a nan wurin ma kaga ana maganar cewa amanu wa bisalihati ne, sun yi imani suka aikata aiki na gari, ya samu ya zawa kace a musu albishir da aljanna. Shi yasa ya ce tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna, wannan aljanna ce da kuka gaje ta saboda abin da kuka aikata. Ashe aikin ku ne ya jawo kuka samu, kun yi imani kun aikata aiki, sai aka ce kuna da aljanna. Tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna, kun samu wannan aljanna ne saboda abin da kuka aikata, ayyukan da kuka aikata ne ya jawo kuka samu. Amma gaba ɗaya ƙarshen magana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yudkila ahadukum amalahu jannata, ba wani a cikin ku wanda aikinsa ya isa ya shigar da shi aljanna, ba wani wanda aikinsa ne ya isa ya shigar da shi aljanna. Amma a nan kaga an ce wa Bashir lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannati, waɗanda suka yi imani da Allah da suka aikata aiki na gari suna da aljanna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda aikinsa ya isa ya shigar da shi aljanna. Wannan shi yake taksisin wannan umumin da aka ce in kai imani da Allah ka aikata aiki zaka shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taksisin sa, ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sai suka ce wala anta ya rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah? Yace wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, har ni sai dai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahamarsa. To kaga ashe wanda ya zo yana rayuwa yayi imani da Allah yana aikata aiki na gari ya dogara a wurin yake tsammanin wannan zai bashi aljanna, to an tafi an bashi, ba dole ba ne ya samu aljanna saboda wannan aikin. Duk da gashi ana an ce maka wa Bashir lazina amanu wa salihati anna lahum jannatin, wanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na gari za su samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda aikinsa zai bashi aljanna sai dai rahamar Allah ta lulluɓe shi. Gayan aiki kawai ba zai jawo ka samu aljanna ba, sai dai in ka haɗu da rahamar Allah. In ka haɗu da rahamar Allah, Allah ya ji kanka, wa rahmati wasi'at kulli shay, Rahamar Allah nan da ta game komai, wato ma'ana sai ka haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan gayan aiki ka je da shi babu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aikin, ba za ka samu aljanna ba. Sai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin ka samu aljanna. Saboda haka sai Allah ya ce anna lahum jannati, za a ba su aljannatai. Waɗannan aljannan da za a ba wa waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki na gari, jannatin ne tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Aljannatan, Ibn Abbas ya ce akwai wato jannatul firdaus, ita ce dama aka fi so kowa ya roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku roƙi aljanna, ku roƙi jannatul firdaus, kamar yadda aka ce innal ladzina amanu bis salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Kaga ashe wajen zaman su jannatul firdaus ne. Akwai jannatu adnin da aka karanta, ita ma za su, akwai jannatu adnin. Sannan akwai jannatin na'im, ita ma mun karanta ko jannatin na'im, akwai jannatin na'im. Sannan akwai jannatul ma'awa a cikin sunayen aljanna, akwai jannatul ma'awa, akwai darus salami, lahum darus salami inda rabbihim. Sannan akwai a jannatul kulli, gidan dawwama, yanda ya shiga zaka dawwama a ciki, akwai jannatul kulli. Sannan kuma akwai jannatul jala. Dan Abdullahi Abbas ya ce suna aljannatayya din guda bakwai. To aljannatayyan nan da aka ce mutum za a bashi aljanna, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramai suna gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannatai. A cikin wannan aljanna ga kuma ƙorama tana gudana. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wani waje cewa a masalu jannatin lati wudal muttaqun ya anharun min ma'in ghairi asirin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin tanadin da yi wa ɗan aljanna, ya ce masalu jannatin lati wudal muttaquna, aljannan nan da aka tanadar wa masu tsoron Allah. Sai aka faɗi waɗannan wato ƙoramai da suke gudana ɗin. Da ana aka ce maka anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda a ƙarƙashin ta akwai ƙoramai suna gudana. Sai aka ce maka anharun min ma'in ghairi asin, akwai ƙorama ta ruwa, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akwai ƙorama ta nono, wa anharun min kamrin lazzatin lisharibina, akwai korama ta giya, irin giyar aljanna ba ta duniya ba, ce zaka ce lisharibina, akwai wanda su ba su sha ba, irin giyan aljanna, min kamrin lazzatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffa, akwai korama ta zuma da take gudana. Waɗannan koramai gabaki ɗayansu suna nan a cikin aljanna ɗin suna gudana, mutum ya zai ɗauka ya sha cikin abin da zai sha a ciki. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ta cikin waɗannan aljannatai da aka ba su waɗannan abubuwa a ciki, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da a cikin waɗannan aljannatan aka azurta su daga cikin ƴaƴan itacen da suke cikin aljanna, aka ba su wani daga cikin ƴaƴan itacen da yake cikin gidan aljanna, kullama rizqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su daga wani daga cikin ƴaƴan itacuwan da suke cikin gidan aljanna ɗin nan, qalu hadha allazi rizqna min qabl, sai su ce a wannan ai irinsa ne ma aka azurta mu da shi jiya, irinsa ne ma kamar aka ba mu kafin yau, wato tun a duniya. Idan suka ga ƴaƴan itatuwan da suke cikin aljanna suna kama da na duniyan da suka sani, amma kuma kama ne, wa utubihi mutashabiha kenan, za a zo da shi yana kamanceceniya, amma kuma ba iri ne ba ne, ba irin na duniya ba ne, na aljanna ne wannan, ba na duniya ba ne ba. Za a ba su irin na aljanna ne, ba irin na duniya ba. Za a zo da shi kaga gashi ga mangoro, Ga ayaba, ga abarba, ga lemo, ga kankana, ga waye, duka dai waɗannan 'ya'yan itatuwan da kake gani na duniyan nan za a zo da shi. Idan ka gan shi zai kai tsammani irin na duniya ne, amma ana ɗanɗanawa, ana taɓawa, sai a ji ya bambanta, bai yi kama ma da na duniya ba wajen ɗanɗanonsa da zaƙinsa da yadda yake, baya kama ma da na duniya gabaki ɗaya, ba irin na duniya ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullama rizqu minha min samaratir rizqan, duk lokacin da aka azurta su da wani daga cikin ƴaƴan itatuwan nan suka ci, za su ci sai su ji kamar ma irin na duniya. Sai su ce hadha allazi rizquna min qabl, wani ai shine abin da aka azurta mu da shi a da, kamar irin sa ne a duniya. Wa utubi mutashabiha, za a zo musu da shi ma har da kamanceceniya, ya zama kamar irin na duniya, kamar irin na duniya za a ba su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara, a cikin aljannan nan an tanadar musu da mata waɗanda aka tsarkake su, ba irin matan duniya ba. Matan duniya ba su suke neman tsarkake kansu, amma matan lahira, matan aljannan nan su tsarkakakku ne, an riga an tsarkake su, babu datti, babu dauɗa a tare da su, ba jinin haiba, ba warin jiki, babu kowane irin dauɗa a tare da su. Mata ne tsarkakakku. Walhum fiha azwajun mutahhara, a ciki za su samu mata tsarkakakku a cikin gidan aljanna. Wa hum fiha khaliduna, za su dawwama a ciki. To kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abin da ya tanadar na ni'ima wa wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Allah ya ce a masa albishir, wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari, a masa albishir da aljanna. Shine abu na farko da za a bashi, wanda ƙoramai guda huɗu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, sannan kuma da 'ya'yan itatuwa da zai samu wanda zai ci a cikin gidan aljannan, wanda suna kama ma da na duniya, amma na ɗanɗanawa sai ya ji ɗanɗanonsu da daɗinsu ba irin na duniya ba ne. Sannan da ƙari da mataye ba irin na duniya ba. Kaga waɗannan abubuwan sai kai tsammani waɗannan su ne abin da aka tanadar wa mutum a cikin aljanna, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: wa Bashir ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Kaga waɗannan su aka irga su ne mutum da ya samu a ciki. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai abunda idanu bai taɓa gani irinsa ba. Ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbi bashirin qat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai abun da idanu bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa ganin irinsa ba, kuma duk yanda ido zai gama lissafi ya ji cewa akwai wannan abu mai kyau kamar wannan abu, zai gama ba zai tuna wannan abu ba, amma yana na gidan aljanna. Ma la ainu ra'at, abun da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, abun da ji bai taɓa ji ba, akwai shi a gidan aljanna. Sannan wala qatara ala qalbi bashirin qat, akwai abun da bai taɓa ɗarsuwa a zuciyan wani ba, ya ji cewa akwai wannan abun, to akwai shi a gidan aljanna, abun da ba mutum bai taɓa ji ba. Amma ka gane waɗannan ni'imomin da aka lissafa da wannan abin da aka faɗa, aka ce duka an tanadar da su a gidan aljanna. Babban abin da ake samu a gidan aljanna wanda babu irinsa gaba ɗaya a gidan aljanna shine me? Abin da ake samu a gidan aljanna wanda babu irinsa a ciki shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ni'imar da take cikin gidan aljanna wanda duk abin da aka lissafa ɗin nan duka idan babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ciki to babu abu. Kuma Alqur'ani ne faɗa ba, shi yasa wanda bai san Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama ko ya rena shi Sai ga an sha wahala. Kaga yanzu wani yana cin yana bautar Allah sa, ai in ka shiga aljanna anna lahum jannati, za a baka aljanna, sannan a cikin aljanna ga mata, ga koramai, ga waye, ga waye. Ai haka ne. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce a maka albishir da aljanna, a wani wajen sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana musu albishir, su wanda za su shiga aljanna fa kenan, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Kaji abin da aka kira wanda yafi kowanne, wanda za a maka albishir da shi, wanda ya yi imani da Allah ya aikata aiki na gari, a nan an gaya maka za a bashi aljanna. Amma a can sai Allah ya ce maka yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Abinda Allah yake musu albishir da su shine rahamarsa. Me rahamar Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga abu na farko da za a baka aljanna wanda babu irinsa a ciki shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sai Allah ya ce maka yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Rahmar Allah Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam shine na farko. Wa ridwani, sai a baka yardan Allah. Yardan Allah ma yana biyowa bayan rahamar Allah ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda za a baka wanda yafi komai shine a baka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi komai ba. Wani yana can yana kokon neman aljanna ne, mu Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam muke nema, ba aljanna ba. In ka samu aljanna baka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka samu daɗin ba. Yasa Allah da ya tashi kiran abin da zai kira na farko ya baka, sai ya ce rahmatin minhu ya baka, rahamarsa zai baka, shine abu na farko. Bayan ya baka rahamarsa, sai wa ridwanin kuma sai ya baka yardansa, sai ya ce wa jannat, sai ya baka aljanna. Ko zai baka rahamarsa, ya baka yardarsa, sannan sai ya baka aljanna. Yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat. Ka ji ko? Allah zai baka rahamarsa, shine abu na farko da ake nema ka nema wajen Allah. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ka nemi yardan Allah wa ridwanin, sai kuma ka nemi aljanna wa jannat. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya gaya maka cewa shi shine abun nema, shi zaka nema. Ka nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka samu ridwani wa jannat, duk za su biyo baya ne. Yardan Allah da aljanna za su biyo bayan samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka aka duba, haka aka yi. In ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam an je an yi yaƙi, an samu ganima da yawa, sai ya raba ganimar, sai ya ba mutanen Madina komai ba, ya raba, bai ba su ba. To Sa'd ibn Ubada yana ciki, sai ya ce, sai ana magana, ka ya kaga fa yau kan fa ya manta da mu fa, duk ya raba wannan ya ba ƴan uwansa dangi su, duk ya raba musu, mu bai ba mu ba. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gulmansa, kawai bari na je na ga masa, kawai zan je na ga masa. Ya ce ya Rasulullah, mutane na ansaru, mutanen Madina ba su ji daɗi rabon nan da aka yi ba fa, rabon da aka yi ba ji daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa aina anta ya Sa'ad? To kai din Sa'ad aina kake kai kuma? Ya ce ya Rasulullah, ni ma ra'ayina kenan, saboda gudu kai ya munafuci Annabi Muhammadu ba ɓoye ɓoye, saboda in ya ce a shi ba ra'ayinsa ba kenan, kaga ya munafuci. Ya ce ni ma ra'ayina kenan ya Rasulullah, ba ji daɗi rabon nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ka tara mun mutanen ka na Madina din, ka tara su. Aka tara su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, waɗannan mutanen sun zo na ɗaure imaninsu da dukiya, su su ɗauki dukiya su tafi da shi gida, ku kuma ku ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku tafi da shi, wanne kuka zaɓa? Da a ba ku dukiya ku tafi da ita, da a ba ku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku tafi da shi, wanne kuke so? Suka ce radina bi rasulillahi qisman wa hazza, mun yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama shine rabonmu, shine kasonmu da za a ba mu. To saboda haka duk abin da Allah zai baka, in bai baka Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, bai baka komai ba. Duk abin da Allah ya baka, in ya baka Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, to ya baka komai. Suka ce mun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine kason mu. Kuma ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi aljanna, ya fi komai ma. Sai ya ce mi? Ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna.
Tsakanin gidana da mimbari na nan dausayin aljanna ne. In aljanna kake nema gashi nan, ni ga ni a nan, ga dausayin aljanna nan, zabi ɗaya sai ka ɗauka. In aljanna kake so to nan ne gashi, in ni kuma kake so to gani ni kuma. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi aljanna. Wanda Allah ya bashi Annabi Muhammadu, babban albishir din da babu kamar sa kenan. Shi yasa ya ce yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Ana maka albishir da rahamar Allah kenan, rahama daga Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ridwanin, sai kuma yardan Allah, wa jannat, da aljannatai. To ashe duk wanda ya samu, kaga waɗannan ma ba za su samu ba sai an samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka samu ridwa da Allah ya ce ridwanu minallahi akbar, yardan Allah ya fi komi. To ba za ka samu ridwanu minallahi ba, ba za ka samu jannat ɗin nan ba sai ka samu Annabi Muhammadu. Shine a farko. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana wa Bashir allazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kai albishir waɗanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, suka aikata aiki na gari, cewa aljannatai za su tabbata a gare su wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannatai. Kullama rizqu minha min samaratir rizqan, duk lokacin da aka azurta su da abin azurtawa a ciki sai su ce qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce wannan abin ka ai an ba mu irin sa da, sai tsammani kamar sa ne, amma suna ci sai sun ce ba irin na duniya ba ne, ya sha bamban, na lahira ne. Wa utubihi mutashabiha, a ba su abubuwan cin nan wanda yana kama da junansa, an kawo shi yana kama amma kuma ba iri ɗaya ba ne. Walahum fiha azwajun mutahhara, a ciki za su samu mata tsarkakakku da aka tsarkake su a cikin aljanna. Wa hum fiha khaliduna, za su dawwama a ciki. Kai a cikin aljannan nan ma har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su samu. Kaga ashe ni'ima ta gama karewa, komi ya samu idan aka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi radiyallahu anhu yake cewa walau la tizazu fil jinani bi nurihi lama hana nahwu kulli kullum wasal. Dan ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cikin aljanna ba, da aljanna ma ba ta yi daɗi ba, da ba za ta yi daɗi ba aljannan duka da kake gani. Shi yasa Allah ya fara cewa albishir din da za a fara maka abin da yake cikin aljanna wanda babu ga masa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine a farko. Daga nan sai sauran abubuwa su zo. Ashe da ba za ta yi daɗi ba da babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. To alhamdulillah, Allah karɓa mana lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah babu soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amfane mu da fahimtar ayoyin Alqur'ani mai girma. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya saka wa shehunan mu da alkhairi. Wala mu Shehu Shakka Samboci, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Dukan shehunan mu Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayenmu, kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Kowa da buƙatar sa ta alkhairi Allah ya biya mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.